أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan safiya na Lahadi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah daga dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan safiya na yau shine sirrin mallaka. Sirrin mallakan namiji ko mace. Idan a matsayinka namiji kana so ka mallaki mace, za ka iya yi wannan sirrin. Kuma a matsayin ki mace kina so ki mallaki namiji, za ki iya amfani da wannan sirrin. Ko yaron gida kana so ka mallaki mai gidanka, za ka iya yi wannan sirrin. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. In dai mallaka ne, ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin, insha Allah za ka yi farin ciki. Allah ban ya samu dace. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayanin wannan sirri mai albarka, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, to za ka iya tuntuɓa mu a kan namba wayan mu ko ka tura mana sako a comment section ko WhatsApp don neman ƙarin bayani. Abin da muka bincika game da taurari shine wato wace irin sana'a ne ya fi dace da kai ka yi, kowane irin aiki ne ya fi dace da kai ka yi, kuma da abubuwan da taurarin ka ya kumsa, da abin da burjin ka yake so da abin da baya so, don ka samu nasara da wuri ba tare da wani ɓata lokaci ba. Amma kafin ka ce za ka tura mana sako ko ka kira mu, sai ka tabbatar ka san wato ranar haifuwarka, wato date of birth ɗinka, ranar da aka haife ka da wata da shekara, ko a hijiriya ko a miladiya. Insha Allah idan ka san ɗaya daga cikin wannan, ko na hijiriya ko na miladiya, wato date of birth ɗinka, za ka iya tuntuɓar mu a kan number mu ko ka tura mana sako a comment section ko WhatsApp. Amma in dai baka sani ba, ba sai ka tuntuɓe mu ba, domin hanyar da Allah ya ba kowa da kowa na yin bincike daban-daban. Kuma ina so a sanin cewa Allah shi kaɗai ne mafi sani game da al'amarin bayansa. Allah ban ya sa mu dace. In dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma nabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samun allon ƙarfe. Idan aka samu allon ƙarfe, sai a rubuta wannan ayar Maliki Yawmiddin, sai a buɗe wannan minjaye guda biyun nan, sai a rubuta suna wanda ake so a yi a mallaka. Sai ka rubuta suna wanda kake so ka mallaka. Kuma in dai mace ce, sai ki rubuta suna wanda kike so ki mallaka. Bayan haka sai a sami kitsen mesa, kitsen mesa. Idan aka sami kitsen mesa, sai a shafa kan rubutun da aka rubuta kan allon ƙarfen nan, sai a kare allon ƙarfe ɗin akan wuta. Idan aka kare shi akan wuta, sai a fara yin wuridin Maliki Yawmiddin. Ana yin wuridin 12,000 kullum. Aka za a dinga kare allon kan wuta, sai a yi Maliki Yawmiddin 12,000 har kwana 12. Insha Allahu kowaye aka yi masa wannan aikin, an mallake shi kenan na har abadan abadiyan bi iznillahi ta'ala. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Allah ubangi ya samu dace. Allah ubangi ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko a tura mana sako a kan WhatsApp ko comment section namu don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya sa mana ijaba a cikin dukkanin ayyukan mu dan alfarma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.